Babban ƙalubale ne, amma ta samu ta shawo kan lamarin. Hauwa Ayawa. Barkanku da zuwa cikin shirin fim ɗin Ƙalubale, a Movie Concept, wanda za mu kawo muku yanzu. Da fari dai ku tsaya ku ji wannan maganar tamu ta voice har ƙarshe, sai kun ji ta ne za ku sami biyan buƙatar ku na kashe ƙwarƙwatar idonku daga shirin fim ɗin mai suna Ƙalubale. Ba fa series ba ne, cikakken fim ne, amma wannan maganar concept ce, ba wai fim ɗin za a kawo gadan-gadan yanzu ba har sai kun ji bidiyon har ƙarshe. An tara kayan aiki sosai a cikin wannan shiri, kuma sannan an tara jarumai 'yan gayu 'yan wanka. Kaɗan daga cikin irin kayan aikin da aka yi amfani da su kenan, saboda fim ne wanda babba ne shi ma, a movie ne amma ba series ba. Falan ɗaya ne daga kansa shi ma an gama. Taurarin cikin shirin kuwa sun haɗa da Hauwa Ayawa, sun haɗa da Tinkin Mai Gashi wani mawaƙi, sun haɗa da su Lilin Baba, su ne iya jaruman da suke cikin shirin fim ɗin. To amma ba wai a jaruman ne abin kallo ba, yanayin kayan da aka yi amfani da shi wajen aikin. Kun san akwai irin fina-finan da suke standard concept ko mu ce international films, irin waɗanda ko a irin allura ce ta faɗi ƙasa sai an ji ƙaran allurar, saboda a komai ana so a fitar hakkinsa a bashi. To wannan fim ɗin mai suna Ƙalubale irinsa ne. Shiri ne wanda zai zo muku daga kamfanin North East Record, wato wani kamfani ne wanda suke a Kaduna da suke shirya fina-finai. Su wannan kamfanin ma su suka shirya wata waƙa ta Lilin Baba mai suna Malawo Malawo. Wannan kamfanin su suka shirya wannan waƙar. Kuma mai kamfanin ba kowa ba ne face shi Lilin Baban. Tuntuni dai dama an san Lilin Baba akwai kuɗi a hannunsa. Saboda haka wannan ba wata matsala ba ce don ya hayo kaya masu tsada daga Amerika domin a zo a yi fim ɗinsa mai suna Ƙalubale. Tinkin Mai Gashi mawaƙi ne shi ma namu na nan, kuma shi ma da rufin asirinsa da kuɗinsa. Hauwa Ayawa ta saba da shirin fim ne a cikin gida. To abin da shi wannan fim mai suna Ƙalubale yake magana, fim ne da yake faɗakarwa, darasi, yanda rayuwa take, kwatankwatan irin su cin amana, saboda fim ne da aka yi shi a cikin gida ɗaya dallin dal. Shi sa aka ɗauko Hauwa Ayawan aka yi casting ɗinta, saboda fim ɗin yana kamanceceniya da gidan Badamasi. A cikin gidan fim ɗin ake, amma kuma saɓanin shi wancan da yawa, su kuma waɗannan jaruman ciki ba su da yawa. Hauwa Ayawa ita ta yi matching da role ɗin, shi sa aka ɗauko ta aka saka ta. Producer fim ɗin wanda ya kashe maƙudan kuɗaɗe shine Lilin Baba. Lilin Baba akwai maƙudan kuɗi a hannunsa, ba zai ji shakkar fidda kuɗi ko nawa ne ba, saboda ya san kuɗin zai dawo in dai an kalla fim ɗin. Ko a cikin waƙoƙinsa za ku gani shi kaɗai yake yin waƙa ta tafi international standard, daga shi sai Soja Boy. Su ne suke yin waƙa irin ta international wanda za a kashe kuɗi da yawa, miliyan 8 zuwa miliyan 5 a iya cikin waƙa. To mutumin da yake kashe kuɗi mai yawa a wannan a waƙa, to a fim kuna ganin har kamar nawa zai kashe, shi sa ya aro kayan daga ƙasashen waje. Sai daraktan fim ɗin shi kuma shine Alfazazi. Alfazazi tsohon darakta ne, kuma an jima ana buga da shi a cikin masana'antar fim, har gobe kuma ina nan ina yi. To shine daraktan, kuma ya samu tagomashi mai kyau a wajen producer Lilin Baba, domin ya yaba da aikinsa, shi yasa ma ya ɗauko ya bashi. Shirin kamfanin za ana saka muku shi akan channel mai suna North East Record. Ku yi searching ku rubuta Ƙalubale, zai zo gaba gare ku. Sunansa movie ne amma ba series ba ne. Ƙalubale shine sunan fim ɗin.